Jamilun Jidda Season 3 Episode 1. Shin me gaskiyar batu game da wannan ƙayataccen shiri? Lalle babu shakka a cikin wannan bidiyo sana a cikin wannan tasha ta mai albarka muna ɗauke da cikakkun bayanai akan ranar da za a dawo haska wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango mai taken suna Jamilun Jidda. Saboda haka kafin wato mu shiga cikin wannan bidiyo gadan-gadan, lalle babu shakka za mu so ku biyo mu tun daga farko har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin jin cikakkun bayanai da muke ɗauke da su. Jamilun Jidda wani ƙayataccen shiri ne da ake wato kawo shi a kamfanin Mai Shadda, kuma mun san da cewa Mai Shadda yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya yi producing ɗin fina-finai masu inganci, fina-finai kala daban-daban, a yadda a daidai wannan lokaci ma mun san wato Mai Shadda fa ya saki fina-finai da dama bila adadin, idan har kuka lissafa wato irin su Sahiba, wato Matan Gida da wato dai sauransu. Lalle babu shakka yana da fina-finai manya-manya irin su Jamilun Jidda ɗin da kuma Gidan Sarauta, wanda hakan ne ke nuni da cewa Mai Shadda, yes, yana kashe kuɗi a cikin fina-finan nasa. So saboda haka dai, kamar yadda muka faɗi, za mu so ku biyo mu tun daga farko har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin jin cikakken bayani akan ranar da za a dawo haska season 3. Amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyo gadan-gadan, muna masu roƙonku da alfarma da idan yau ne farkon ziyartar ku wannan tasha ta mai albarka, kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Idan kuma kun riga da kun yi, muna so ku danna mana alamar nan ta liking domin ita ma tana matuƙar taimaka mana sosai da sosai. Na tabbatar da cewa za ku mana sharing ɗin wannan bidiyo da ma sauran wayan da muke ɗaura baki ɗaya zuwa dukkanin wasu group da kuke da shi a cikin wayoyinku gaba ɗaya. So saboda haka a yanzu dai haka cikin shirin Jamilun Jidda akwai sauran cakwakiya, duba da ganin cewa Jidda ta shiga har cikin toilet ta kama mijinta. A daidai wannan lokaci ne, wato a daidai lokacin da Jidda ta shiga, sai ga Jamilu ya yadda wayan da take riƙe a hannunsa. Yana yadda ita kuwa sai Jidda ta je za ta ɗauka, amma fa a nan take Jamilu ya yi sauri ya ɗauke wayarsa. So amma dai mun san duk da haka sai da Jidda ta karɓi wannan waya, sannan kuma ta duba, haka zalika ta ga cewa hoton fa Fatima yake kalla. Kuma mun san da cewa fa akan wannan Fatima sai da Jamilu da kuma Jidda suka ɓata aka samu matsala, domin fa sai da Jamilu ya yi wa Jidda saki ɗaya, ba wai dan yana so ba, sai dan ya yi mata gargaɗi, sannan kuma fa daga ƙarshe ta amince da wannan aure. So amma dai ina, hakan ta ƙi faruwa. Gashi a yanzu dai haka ta riga ta kama shi yana kallon wato hoton Fatima, wanda ita Jidda a ganinta wanda a ce wato Fatima ta mutu a kafira akan a ce ta je ta auri wato mijinta. So lalle babu shakka, yes, mun san da cewa Jamilun Jidda yana matuƙar kyau, sannan kuma Jidda har gidan wato su Fatima ta je ta tabbatar da Fatima kan cewa kar ta musulunta, gwanda ta mutu a kafira in dai hakan wato ta auri Jamilu ne. Ita Jidda babban abin da yake damunta shine kishi. Ko da fa kin kasance ‘yar uwa a wajen Jamilu, lalle babu shakka in dai har aure zai iya shiga tsakankaninku, sai Jidda ta ji haushinki idan har wato kika kawo musu ziyara. Jidda ba ta son wata mace ta raɓi Jamilu. Wannan shine irin salon Jidda. Fatima kuma lalle idan har ta baka labarin rayuwarta sai ka tausaya mata, duba da ganin wato yanayin abubuwa na ban takaici, na ban haushi da ya faru da ita. Kuma gaba ɗaya wayannan abubuwa da suka faru da ita, lalle babu shakka jarabawa ne. Daga lokacin da ta musulunta, daga lokacin ne abubuwan suka fara wato faruwa da ita. Mun san da cewa ta je ta karɓi wato kalmar shahada, kuma a wayanda suka bata wannan kalmar shahada mun san da cewa sai da suka tambaye ta shin takura mata akai akan cewa ta shigo cikin addinin musulunci, ta ce a'a. Ta ce wato a ratsin kanta ne take so ta shiga cikin addinin musulunci. So a nan take aka bata kalmar shahada. Sai dai kuma tunda lokacin da ta musulunta, Uncle Blues ya sawo ta a gaba ya fara takura mata. Ita kuma fa mun san da cewa Fatima ba ta so ta ga ta fita daga cikin musulunci. Wannan shi dalilin da yasa da takuran yayi yawa da kuma dukan yayi yawa sai ta yanke shawara kawai ta bar gari. Sai dai kuma gamin kafin ta bar gari ta dan aje wato wani Alkur'ani a wanda mahaifiyarta ta fara gani, ita ma tana dan bi wato tana duddubawa, wanda hakan ne ya jawo daga ƙarshe a daidai lokacin da Fatima fata gida ta gudu. So daga ƙarshe fa sai da mahaifiyarta ita ma ta musulunta, duk da dai Uncle Bulus bai so hakan ba. So amma ina Fatima ta tafi bayan ta bar gida? Ta tafi wato wani ƙauye ne da aka taɓa tarban su, wanda daga wannan ƙauye ne labarin ya fara, kuma daga wannan ƙauye ne ta fara jin cewa tana son addinin musulunci sanadiyar mutanen da suka haɗu da shi a wannan ƙauye. Duba da ganin cewa akwai daidai lokacin da za su zo wucewa ta wannan ƙauye motar su ta lallace. So sun ga irin karrama sun da aka yi da kuma wato a mutanen garin su ne wanda suka gyara musu wannan mota nasu da ya lallace. Wannan shi dalilin da yasa ta ga cewa a musulmai fa suna da kirki, sannan ta ga cewa fa Ya kamata ta shiga cikin addinin Musulunci. Yes, kuma ta shiga. Amma tun daga lokacin da ta je wannan gari, mun san da cewa ta fara sauka a wajen mai unguwa, kuma mai unguwa a nan take ya kira wato mutanensa, sannan kuma a cikin mutanen nasa wani ya nuna cewa yana son zai aure ta. Duk da dai Fati tana ganin cewa wannan mutumin ya yi mata girma, sannan ya haife ta, so babu ta yadda za a yi ta aure shi. So amma mun san da cewa already sarki ya yi mata magana akan cewa wannan mutumin fa shine mai ɗan dama dama a wannan gari. Fara ganin cewa yana da kuɗaɗe, saboda haka a gidansa ne kadai za ta ji daɗi. Amma fa ina, mun san da cewa zaluntar Fati ya kama yi. Duba da already ga yanayin shekarunsa, ga kuma wato lokacin da ya aure ta baya binta ta lallami da lumana duk lokacin da wato za su yi saduwar aure. Wannan shi dalilin da yasa ya kama cutar da ita, sannan kuma ya kama zuban mata da jini. Kuma daga ƙarshe ma duk lokacin da ya zama mata da jini har baya so a fita da ita a kai ta asibiti, sanadiyar baya son asirinsa ya tono a san abin da yake aikata. Kuma ko da sun je asibiti an ƙara ce mai ya bata space ɗin wato kimanin ko sati ɗaya ne ma, lalle babu shakka baya fa iya bada wannan space ɗin, sai ya ƙara zuwa ya ƙara addabata. So wannan shi shine kaɗan daga cikin abin da yake faruwa a cikin wannan ƙayataccen shiri. Sannan kuma maganar gaskiya, yanzu haka Jamilun Jidda an riga da an kawo ƙarshen wannan shiri na Jamilun Jidda. Saboda haka dai a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Muna matuƙar godiya da kalar gudunmawar da kuke ba mu, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin wani sabon bidiyon.